Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wasu Mazan, kashi na 13. A kan hanya su da ta kalli Shirin ce, "Yaya, idan na girma zan kai ummanmu da mami Maka, tana son mu sosai. Abban mu fa?" Kai wallahi ko Kano ba zan kai shi ba, ba ya son mu. In ji waye? Abban mu na son mu, kawai yawan fushi ne da shi. Kada ka sake faɗa haka, umman mu ba ta so. Ba da su da ya so ba ya fasanta, amma shi kam har a zuciyarsa babu inda zai kai abban nasu. Suna dawowa daga kai kuɗin, ta sake turo 500 ta miƙa musu, ta sai su je su karɓo indomi guda 5 ta dafa musu kafin abban su ya dawo. Ka ji mami, yau kafin abban mu ya dawo sai ka ce wani abun zai zo mana da shi. Su da ya faɗa lokacin da suke ƙoƙarin ficewa daga gidan bayan sun karɓi kuɗin. Bige masa baki Shirin ya haɗu da cewa, "Kai dai baka jin magana, so kake ga zama fitinanne ko?" Da gaskiya fa na faɗa. Yi mun shiru mu je, kaga an kusa sallah. Suna dawowa Shirmata da Bilal da Hisham da ke barci duk suka yi alwala suka nufi masallaci. Tashi ita ma ta yi ta je ta yi sallah. Allah ya sa akwai wutar NEPA, ta kunna electric ɗinta ta dafa musu indomi kafin su dawo daga masallacin. Amma kafin ta gama ta yi amai ya kusan sau uku saboda yanayin cikin nata. Dan tun da ta same shi ko kamshin indomi ba ta san ji. Gashi ita ce abu mai sauƙi da take iya ƙoƙarin dafa musu. Idan kuma ba haka ba sai dai in garin rogo za ta ba su ci. Kuma shi ma sun kusan kwana 4 kullum shi suke ci ko sha. Su sha da siga, shi yasa ta buƙaci yi musu sauyi yau saboda ta samu yan kuɗi. Kwada suka da sun iske ta jiga ta sosai saboda aman da ta yi. Shirin ne ya juya musu duka a katon tire, ta ce su zauna su ci. Ita kuma sauran kokon da ya rage musu da safe ta sheƙawa ruwa ta sha, ko za ta ɗan samu ƙarfin jikinta. Dan shi kaɗai ne ke iya zama a cikinta, sai kuma 'yan abubuwan ƙwalama da ba a rasa ba. Bayan sun gama cin indomi, su da Shirin suka hau gyara tsakar gidan haɗe da shashare duk inda ya kamata. Shi kuma Bilal ya kwaso 'yan kwanonin da aka bata da kofuna ya wanke. Hisham na yi mashi ɗauraya. Suna gama ta da Jawad da ke bacci, ta bashi nashi abincin da suka rage mishi. Ya ci, sannan ta mishi wanka shi da Hisham. Bilal kuma Shirin ya masa, sannan ta sa suka shirin zuwa Islamiyya. Ta fito da 500 ta ce su kai a cire kuɗin watan da ba a biya ba. Idan za su dawo sai su sau mata awara da canjin ₦100. Ganin yadda take fama ya sa shi da mai miƙa wa Jawad hannu da ke hannunta yana faɗin, "Zo mu je makaranta, Jawad." Maje ka faɗa ya haɗe da ture hannunsa alamun ba zai je ba. Yayi yayi da shi amma ya ƙi zuwa. Dariya ta haɗe da cewa, "Ƙyale shi, maza ku je ga da Bilal, Allah ya muku albarka." "Amin mami, sai mun dawo," suka faɗa Bilal da Hisham na ɗaga mata hannu. Suna fita ta nemi waje ta kwantar da Jawad, duk da ba bacci take ji ba. Ita ma ta kwanta ta ɗan huta. Dan zazzaɓi take ji sosai. Daga haka bacci ya ɗauke ta, bata farka ba sai gab da magarba. Sanadiyar sallaman yaran da ta ji sun dawo daga makaranta. Jawad ko dama bai yi bacci ba, sai wasan sa yake yi. Yana jin muryar ƴan uwansa, da gudu ya nufi wajen su yana gwarancin yi musu oyoyo. "Shirya ma kun dawo daga makarantar? Imani ga canjin ki ba a samu awara ba." Karɓa ta haɗu da miƙewa zaman da ƙyar, duk da ba wani girma cikin ya ba, dan yanzu ya cika wata na 4. Kawai yanayin yadda yake wahalar da ita ne yasa a koda yaushe a gajiye take. "An gaishe ku ya'yan mami, yau da me da me aka koyi muku a Islamiyya?" Nan kowannen sai ya fara karanto mata abin da aka yi musu, in banda Shirin da ya tsare ta da idanuwa yana kallo. Sai da ta gama sauraron su duk da duka har da Jawad da ke bin su shi ma yana gwarancin sa, ta nemi shi dariya. Sannan ta maido da kallonta ga Shirin da ke kallonta. "Kai fa yaya babba, ya na ji kayi shiru? Mami baki da lafiya ne?" Shi ma ya jefo mata tambayar tasa ɗauke da damuwa a fuskarsa. Dan murmushi ce tana jawo Jawad a jikinta da ke faman tsokanar Hisham. "Iyaya, amma na ji sauƙi, dama ɗan zazzaɓi ne ya rufe ni da yamman nan. Sannan mami, Allah ya baki lafiya." "Amin yaya." Kafin ta rufe baki su ma sauran suka yi mata san tare da addu'a samun sauƙi. Cike da jin daɗi ta ce, "Ƙanin nan na kuna bani wahala sosai, amma da zarar ya fito Zan sa ku haɗu ku yi mishi duka tunda ya wahalar muku da mamanku. A gaskiya mami, ki dai yi haƙuri. Ai cikin babu wanda zai yarda a taɓa masa. A taɓa mana shalelan ƙanwar mu ko ƙanwar ko ƙanin mu, balle har a kai ga duka. Au, ƙanwa ce kenan. Imami mace muke so ki haifa mana yanda momin Sabul ta haifa musu. Ai ta mata kitso ana sa mata riba mai kyau. To Allah ya kame albarka. Amin mami. Haɗe kawunan su ta yi gabaki ɗaya tare da cewa shirin ya fara karanto masa azkar suna amsa kamar yadda suka saba ko da yaushe kafin a kira sallar magariba. Yi suke yi ta ma tana bin su don akwai waɗanda a da bata iya ba sai yanzu take tsitsinta a wajen su. Suna gama suka alwala suka wuce masallaci. Ita ma ta miƙe ta yota ta alwala ta tada sallah kafin su dawo daga masallacin. Suna dawowa Amadi na sakowa daga kan mashin ɗin sai yana ƙoƙarin shiga gida. Hisham da Bilal suka rugo da gudu suka rungume su ne mishi oyoyo. Sai da ya samu ya gama shigar da mashin nasa tukunna yake ya amsa gaisuwar da su shirin ke masa tare da riƙo hannuwansu. Hisham fuskar nan tasa a sake, kallo ɗaya za ka yi masa ka sanyo cike yake da farin ciki. Dan abu ne mai wahala ka ga Amadi na fara'a ko jan yaransa a jiki sai da dalili. Har cikin ɗakin Zainabu ya wuce da su lokacin ta yi da sallah ya zauna gefen gado. Sanda zuwa, yauwa Zainabu, an yi ni lafiya? Lafiya lau. Masha Allah, ya ƙarfin jikin naki? Cike da mamaki take kallon sa dan abu ne da bata saba ji a bakin shi ba sai gashi yau ta ji yana yi. Tun da ta samu cikin nan bai taɓa tambayar ta wani hali take ciki ba. Asali ma sai dai ya nemi jefa ta cikin wani yanayi da tarin bukatunsa da idan ta ki amincewa suke jefa su cikin damuwa. Yana jiyar zuciya ta sauƙi a da cewa jiki alhamdulillah. To Allah ya raba ku lafiya, akwai abinci? Sai da ce mishi wani irin kallo mai cike da tarin ma'anoni sannan ta ja bakinta ta yi shiru. Tana jin wani irin tukuri na taso mata daga ƙasan zuciya. A hankali kuma hawaye suka shiga sauko mata a fuska. Ganin tarin wulakanci irin na Amadi da ya yawa. Mutumin da ya san babu ƙwayar hatsi ko ɗaya a gidansa ya kama hanya ya tafiyarsa tun safe ba tare da ya ba musu komai ba. Wai shi yake tambayar akwai abinci a gida? Hannu ta sa ta goge ƙwallo tare da miƙewa ta bar musu ɗakin gabaki ɗaya. Shi kuwa dama tun da ya jefa mata tambayar hankalinsa ya koma ga su Bilal da ke tsaye a gabansa sun tsira mishi idanuwa. Ya ciro leda baka da ke cikin aljihunsa da biskit irin na naira 10 10 ɗin ne ya mimmiƙa musu. Yana faɗin, yara, kakar ku ta kusa yanke saka, maza ku ci biskit in ji mamanku. Ita ce ta ce a kawo muku. Ni ba na so abu, abinci muke so, su dai sai faɗa hakan cikin fushi yana miƙo biskit ɗin da ya miƙa mashi. Auka ji ɗan iskan yaro. Biskit ɗin ne na Indo ba za ka ci ba? Su da fa gano cewa mara kunya ne kai sosai. Za ka ɗauki biskit ɗin ko sai na tattaka ka a nan? Yarinya ta saka kuɗi ta siya muku abu ka ce ba za ka ci ba? Asara kake so ka saka ta ta yi kenan ko? Ni wallahi abinci nake so, ba zan ci wannan biskit ɗin ba dan babu amfani da zai min a ciki. Kai, biskit ɗin Indo ɗin? Abba ya haƙuri zai ci, Shirin ya faɗa tare da ɗaukan biskit ɗin ya ja hannunsu da zai kumbura fuska yana ƙunƙuni kamar zai yi kuka suka bar ɗakin. Abba, wace ce Indo? Nan sa matuƙar hasali ya ganin su da na neman raina shi ya ce, uwarka ce Indo. Na ce uwarka ce Indo Bilal, kaji? ‘Yan iskan yara na neman maida ni shashasha. Ko da yake ba laifinku ba ne, duk ke kika bata su Zainabu. Sanda Batulu na nan ba su isa su yi mun wannan shashancin ba. Kamar za ku fice min gabaki ɗaya ko na mamake ku. Cikin kurare yake wannan maganar kamar zai da kisi shan tare da ita kiyar su waje. Suka yi karo da Zainabu da ke ƙoƙarin shigowa har Bilal na naushe mata ciki da kansa da kaɗan ma ya rage ya faɗi. Sauran riƙe shi ce tana cije baki a da cewa ba hankali mana Bilal. Kada ka faɗi. Ko sauraron ta ma bai tsaya yi bai bar ɗakin da gudu yana kuka. Daga shi yarin Sham ɗin saboda wata ƙara da Ahmad ya saka musu suka nufi ɗakin su. Tun da ni na lalata maka yara Amadi, me zai hana ka maido da mahaifiyarsu? Kaga sai ta gyara maka abinka ko? Fi sabilillah, me abin ɓacin rai da lalacewa dan yaro ya tambayi haƙƙinsa? Tun safe da ka fita Ko ƙwaya abinci baka bar mana ba, kuma baka aiko mana da ita ba. Yanzu kuma ka dawo tsabar rashin tausayi ka ɗauko biskit ɗin naira 10 10 ka miƙa wa yaran nan. Me zai musu? Wannan fa abun na horon yunwa bai dace ba da kake yi wa 'ya'yanka. Dama na ce ai ke kika lalata su. Yanzu Zainabu ne kike tsarewa kina farfaɗa maganganu haka a matsayina na mijinki? Shikenan ba zan maido mahaifiyarsu ba, amma zan auri wacce za ta kula min da su. Dan na san in dai Indo ce ba za ta bari su lalace ba. Cike da takaicin maganganun da yake yi na banza. Ta ce, Amadi, ka tafi kai tsaye da maganar da kake sanyi, ba sai ka zauna kana aibata mu ni da yaranka ba. Wata lalacewa ce suka yi, kowace irin kalar lalacewa na bai yaran suka yi. Dama a yanda ka shigo na san akwai abu a zuciyarka da kake shirin kullawa. Shi yasa ka shigo mana da fara ka ta yaudara. Kuma in dai aure ne Amadi, ka je kai, babu wanda ya sai hana ka. Tana gama faɗa haka ta juya ta koma ɗakin Sishirim, haɗe da zauna a gefen katifarsa ta fashe da kuka. Dama haka Amadi yake ta aure shi bata sani ba. Ashe haka wasu mazan suke, ba su san haƙƙin matansu da 'ya'yansu da ke kansu ba. Tabbas ta yi rashin mahaifin Umari ɗinta, don ba ta taɓa neman abu a gidansa ta rasa ba, musamman abinci da ya zama ɗaya daga cikin jigo na rayuwar ɗan adam. Allah ya ji kanka da rahama. Ta fi mintuna 5 zaune tana kukan zuci haɗe da ƙwalla kafin ta share hawayenta. Sanadiyar muryar mahaifiyarta da ta juyo daga tsakar gidan. Da sauri ta gyara fuskarta tare da gyara zaman hijabin da ke jikinta da ta gama sallah. Da gudu su Shirin da ke tsakar gida suka tarbe ta. Nan tun da suka ga ta shiga ɗakin tana kuka duk suka fito, kowannen su fuska ɗauke da damuwa. Oyoyo maman Umari, ina Umari yake? Suka faɗa, don haka suke ce mata kafin ta ba su amsa Aisha mai karɓe ce, maman mu kuka take yi. Subhanallahi, me yake faruwa da ita? Ina take? Ta ƙarasa magana a kiɗime cikin ruɗewa. Daidai lokacin Zainabu ta fito tare da ƙarasuwa wajen ta shafa kan Hisham tana ƙoƙarin ƙaƙaro murmushi a fuskarta. Masani da zuwa. Yauwa Zainabu, lafiya ke kuwa? Ta tambaya tana kallon ta. Kai mama, ki fara shigowa ki zauna mana. Suka nufi cikin ɗakin don dama ba ta san Amadi na ciki ba. Da sauri ta koma baya sanadiyar ganin sa da ta zai fito. Kanta sun kuya a ƙasa. Cikin girmama da mutunta Ahmad ya gaishe ta tare da tambayar lafiyar mai unguwa. Wato mahaifin Zainabu. Ta ce lafiya lau yake. Ya ce a gaishe ku. Muna amsa sosai, ya faɗa yana kallon fuskar Zainabu yana so su haɗa idanuwa, amma ta ƙi yarda. Ɗan murmushi ya yi ganin sun haɗa idanuwa da mama da ke kallon su. Suka ce, me kuke so a siyo muku ne? Ya ce, me kuke so a siyo muku ne? Zan ɗan fita. Kasancewar a gaban mahaifiyar take ba zai ta ƙyale shi ba yasa ta ce da abin da Allah ya hore maka. To shikenan, ni na fita. Cikin sakin fuska ta ce Allah ya kiyaye da lafiya. Ta faɗa cike da mamakin hali irin nasa. Wato ya ma san abin da ya dace ya yi, wulaƙanci ne sa ya ƙi sai yanzu da ya ga mahaifiyarta. Lalle namiji makiri ne. A nutse mahaifiyarta take kallon ta tana nazartar yanayin da take ciki. Zainabu, me ke damun ki? Me ke faruwa tsakaninku da mijinki har kike kuka? Na mama, kuka kuma? Wannan sharrin mai gidan nan naki ne Hisham, kawai zazzaɓi ne nake ji, shine na je ɗakin sa na ɗan kwanta domin na huta. Dan kwata-kwata ba na jin daɗin kamshin ɗakin na, shi yasa. San ba ta son mahaifiyarta ta san halin da suke ciki, shi yasa ta faɗa haka. A irin san da suke mata ta tabbata ba za su jure zamanta a cikin gidan ba. Ita kuma shakuwar da ta da yaran nan ba ta son ta rabu da su, in dai ba haka Allah ya tsaro ba. Ba don mahaifiyarta ta gaskata zancen nata ba ta kama bakinta ta yi shiru. Ko ba komai duka duka yaushe ne auren da za su so ta dinga jin matsaloli na tasowa daga bakin 'yar tata. A hankali ta ajiyar zuciya haɗe da cewa Allah ya raba ku lafiya. Amin. Ina Abu, yana lafiya? Lafiya lau yake, ya ce na gaishe ki. Gashi kuma ya ce a kawo miki ke da yaranki. Ta miƙa mata leda da ke gefen ta baka cike da sabulun wanka da na wanki, omo da man shafa da turarruka masu ƙamshi. Cike da jin daɗi ta rungume mahaifiyarta ta don dama ɗazu take tunanin ɗaukar sauran canjin da ta siyar da kayanta ta fara siyo musu Sabulun wanki tunda ba su da shi. Kai Zainabu, shagwabar ce ta motsa, za ki haye min jiki da girman ki kuma a gaban 'ya'yanki ko? Ai da baya girma a wajen iyayensa. Na gode sosai mama, ki ƙare min godiya gun abu. To shi kenan zai ji. Wata farar leda ta siro cikin jaka cike da biskit chocolate da alawoyi ta miƙa wa Shirin da ke tsaye. In ga na ku tsaraba mai gida. Mun gode mama Umari. Yawwa. Ina kika baro mini Umari na yau? Zainabu ta faɗa cike da farin ciki da son jin ya yake. Wani umarin naki kuma, umarin da kika manta da shi? Haba mana, ai ke ɗin ce idan ina ganin ki manta nake da kowa. Sarkin wayo, hakan ba zai hana ni ganin laifin ki ba, wato kin samu wasu 'ya'yan kin manta da shi ko? A'a, Umari na cikin zuciyata. Ai shi kenan yana can gun abinki, yau halin ɗan adam ya yi mani. Na yi da shi ya zo ya shi ne fa na baro mishi shi a can. Kai mama, kika baro shi a sai yana cika shi da surutu yana da taya shi hira. Ta ƙare magana tana dariya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.